Yarinya ce kyakkyawa, 'yar kimanin shekara 18. Ta dawo daga makarantar sakandare, tana tsaye a bakin titi tana jiran mota. Yau da alama ana wahalar mota, gashi ana rana sosai ta ƙwalle, gashi ta gaji da tsayuwa. Tana tsaye sai ta ji an kira sunanta, ta juya da sauri don ta ga wace ta kira sunanta, ashe Aisha Musa ce. Ta kalle ta, ta yi murmushi ta ce, "Manira, har yanzu baki samu mota ba?" "Wallahi Aisha, har yanzu ban samu mota ba, gashi har na gaji da tsayuwa. Yau ana rana mai zafi." Aisha Musa ta ce, "To fa, yau ki ce sai Allah ba za mu je gida da wuri ba." "Kin san Allah Munira Sa'id, idan na gaji da tsayuwa ba zan samu mota ba, gara kawai ki taho mu tafi ta lunguna, na san da wuri za mu ƙarasa gida, ya fi mu ta tsayuwa a titi. Kowanne mutum ya zo yana kallon mu. Ko dai mu tafi a ƙafa ko kuma duk motar da ta zo mu tsayar da ita kawai mu ce a rage mana hanya." Ta ce, "Aisha Musa kenan, yanzu baki san mutum ba, haka kawai wani ya tsaya da mota ya ce ki shiga ya kai ki gida kuma sai ki shiga, baki san kowane irin mutum ba ne, mutumin kirki ko na tsiya. Munira kenan, sau nawa muna hawa motar wanda bamu sani ba, an sha kai mu gida a motar Bati, kuma Allah yana tsarewa, amma gaskiya kuna yin sakaci babba, ai ba zan iya yin haka ba." "Ke daman kin cika tsoro." "Ba wani maganar tsoro, hanyar lafiya ai a bita da shekara, mutum sai a hankali." Suna cikin maganar suka ga wata baƙar mota ta zo ta tsaya a gabansu. Motar sai ƙyalli take yi, motar ta haɗu sosai. Munira da Aisha suka kalli juna, mai motar ya fito daga cikin motar ya ce musu, "Sannunku bayan Allah." Aisha Musa ta ce, "Yauwa, kai ma sannunka, yau na ga ana wahalar mota, a ina kuke in rage muku hanya?" "Wallahi ka gama, unguwarmu ba nisa sosai, a unguwar Sarki muke, babu nisa sosai." "Bismillah, ku taho mu je in kai ku." Ya buɗe musu motar. Aisha ta yi sauri ta shiga ta zauna. Munira kuwa tana tsaye ta ƙi yin motsi. Ya kalle ta ya ce mata, "Ke ba motar za ki hau ba?" "Malam, na gode, ba mota zan hau ba. Gidanmu bai da nisa sosai, ko a ƙafa ina iya zuwa." "Ki shiga in rage miki hanya." "Ka yi haƙuri bawan Allah, ba wai son taimakon ka ne ba na yi ba. Gidanmu ne bai da nisa, zan iya zuwa gida a ƙafa." Aisha Musa ta ce, "Ke dai Munira Sa'id, kin cika feleƙe da yawa. Allah ya kawo mana wanda zai taimaka mana, amma ki dinga yin wannan abun." "Malam, don Allah ni taho ka kai ni, tunda ita ba za ta shigo ba, ka ƙyale ta." Saurayin ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya bai kamata a yi mata haka ba, mu tafi mu bar ta a nan, ba unguwarsu ɗaya ba kenan." Aisha Musa ta ce, "Ga gidanmu ga nasu." Ya ce, "To ke kin gama ashe maƙwabciyarki ce, je ki lallaɓa ta ta zo mu tafi." Wata uwar harara Aisha ta yi wa Munira, shi kansa saurayin sai da Aisha ta bashi dariya saboda hararar da ta yi wa Munira. Ya ce mata, "Allah ya baki haƙuri baiwar Allah, abin ba na faɗa ba ne, sai ka ce wata ƙaramar yarinya zan je in rarrashe ta? Kar Allah ya sa ta shiga ɗin, mu tafi kawai mu bar ta a nan." Munira ta yi murmushi ta kalli saurayin ta ce, "Na gode maka, ka je ku tafi." Ya kalle ta ya ce, "Haba baiwar Allah, kina kallon ‘'yar uwarki ta shigo, ke ma ki shiga mana, ba zan cutar da ku ba ne, ni ba azzalumi ba ne, balle na zalunce ku." "Na san da haka malam, tunda ka ga na ƙi shiga motarka kawai da dalili." Sai ya ce, "Ina fatan za ki iya faɗa min dalilin." "Zan iya faɗa maka ma, a gida idan aka samu labarin na shiga motar wani ba ta haya ba, faɗa za a yi min, shi yasa ka ga na ƙi shiga motarka." Saurayin ya yi shiru yana nazarin maganar Munira, ya ce, "Ga ‘'yar uwarki kuma ta hau, kar ka haɗa ni da ita, gidansu daban, mu ma gidanmu daban." Saurayin ya jinjina maganar Munira ya ce, "Haka ne." Ana cikin haka sai ga waɗansu ɗalibai sun taho, ‘'yan ajin su Munira. Aisha Musa ta ce, "Yauwa, ku zo ku shiga, mun samu wanda zai taimaka mana." Ko jira ba su yi ba mai motar ya yi musu izini, suka faɗa cikin motar suna murna suka cika motar. Aisha Musa tuni ta fito daga gidan baya ta koma gidan gaba, mai motar kawai sai ya bi su da kallo yana mamakin Munira. Ta kalli saurayin ta ce, "Malam, na gode da taimakon da ka so ka yi min, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima."
Ta ɗauki hanyar tafiya gida, za ta tafi a ƙasa. Abin ya ƙara baiwa saurayin mamaki, maimakon ya ji haushin Munira ta ƙi shiga motarsa, abin mamaki sai ya ji ta burge shi, da alama yarinyar daga gidan tarbiyya ta fito. Ta samu tarbiyya mai kyau. Ya bi ta da kallo, sauran ƙawayenta suka taso mata suna sakin habaici, wai ita ba 'yar kowa ba sai girman kan tsiya. Aisha Musa ta ce, "Wannan Munira da ba mu san asalinta ba, Allah ne kaɗai ya san irin ƙaryar da za ta yi mana." Munira tana jin su ba ta ce musu uffan ba, ta yi tafiyarta ta ƙyale su. Aisha Musa ta fahimci saurayin Munira ya tsaya yake kallo, haushi ya kama ta ta ce, "Don Allah malam, ka taho mu tafi." Ya shiga motar suka tafi. Gaba ɗayansu kusan layinsu ɗaya, kowacce ya sauke ta a ƙofar gidansu, suka yi masa godiya. Ya kasance sai Aisha Musa kawai a motar, ita ta fi su nisa. Suna tafe suna hira har suka iso ƙofar gidansu. Aisha Musa ta nuna masa ƙofar gidan nasu, ya yi fakin da motar tasa. Aisha Musa ta yi masa godiya. Ya ce, "Babu komai Aisha, gashi har mun zo, kin ga ƙawar taki bata iso ba." Aisha ta taɓe baki ta ce, "Wallahi tana can tana cin ubanta a hanya. Banda ita wahalalliya ce, ga sauƙi Allah ya kawo maka sai ka ce ba ka so." Saurayin ya yi murmushi ya ce, "Na fahimci ƙawar taki muskila ce. To ai sai ta je ta yi ta yin muskilancinta, wa za ta yi wa muskilanci?" Saurayin ya yi murmushi ya ce, "Ina ne gidan su Munira?" Aisha ta kalle shi da sauri ta ce, "Saboda me kake son ka ga gidan su Munira?" "Ba komai, daman tambayar ki kawai nake yi, don na ji kin ce maƙwabciyarki ce. Kawai ka share, ba sai ka san gidan nasu ba, tunda ita 'yar wulaƙanci ce." Saurayin yayi yayi da Aisha ta nuna masa gidan su Munira, amma fir ta ƙi nuna masa. Ba irin dabarar da bai yi mata ba, Aisha ta ƙi nuna masa gidansu. Aisha ta gane manufar son Munira yake yi, ita kuma so take yi ya so ta. To bai nuna mata alamar yana son ta ba, haushi ya kama ta. Da saurayin ya ga alamar Aisha ba za ta nuna masa gidan su Munira ba, ya yi mata sallama ya tafi abinsa. Aisha ta ce, "Sai dai mu yi mutuwar kasko ni da ita. Haka kawai ina ji ina gani sai ka ce Munira kake so, ni ba za ka ce kana so na ba." Duk irin bayar da shi da Munira ta yi bai gani ba, ta ƙi ta shiga motarsa bai ji haushi ba, sai ya nuna ita yake so. To ya so ta ɗin mu gani, ba sai ya san gidan nasu ba zai ce zai je. Aisha ta shiga gidansu tana jin haushi. Munira kuwa ta kai awa ɗaya tana tafiya a hanya sannan ta iso gida. Tana shiga gidansu ta yi sallama, mahaifiyarta ta amsa mata sallama. "Ke ce Munira? Me ya tsayar da ke baki dawo gida da wuri ba? Kuma an ce gashi tuntuni su Aisha sun dawo gida." Munira ta ajiye jakar makarantarta a kusa da mahaifiyarta. "Mama, wallahi yau na sha wahala sosai, ban samu mota ba, ana fama da matsalar abin hawa ne." "Yaya aka yi su Aisha kuma suka samu motar?" "Mama, wani ne suka samu mai motar gida, shine ya taimaka musu ya kawo su. Ni kuma a gida an mun faɗa an ce kada in sake in hau irin wannan motar, shi ya sa ma na taho a ƙasa." Mahaifiyarta ta ce, "Eh, gwara da baki hau motar ba, domin gara ki taho a ƙasa. Allah ya yi miki albarka da baki saɓa umarninmu ba." Ta ce, "Amin mama." Ta miƙe ta nufi ɗaki ta cire kayan makarantarta, sannan ta sako na gida ta fito, ta ɗaura alwala domin ta yi sallah azahar. Bayan ta idar da sallah, mahaifiyarta ta kawo mata abinci da ruwa ta ce mata, "Ki ci abincin nan domin na san yunwa ta ci ta cinye ki yanzu." Munira ta ce, "Wallahi kuwa mama, kamar kin san yunwa nake ji sosai. Ai kina shigowa na ga yanayinki gaba ɗaya kin yi wujiga-wujiga, da alama yunwa kike ji." Munira ta jawo kwanon abincin gabanta, shinkafa da wake ne da mai da yaji, ta kama ci. Bayan Munira ta gama cin abincin, ta kwanta domin ta huta. Abin mamaki, saurayin nan da ya koma gida sai ya yi ta tunanin Munira. Gashi bai san gidansu ba, Aisha ta ƙi ta faɗa masa gidansu Munira. Tunanin Munira ya hana shi sukuni, ya zauna ya tashi, ya miƙe, haka dai ya yi ta zarya. Bayan sallar magariba ya hau motarsa ya tafi unguwar su Munira, ya yi sa'a Ya samu wasu samari a kusa da gidansu Aisha sun yi shimfiɗa suna ta hirarsu. Ya fito cikin motar tasa ya isa wajen samarin. Ya yi musu sallama suka amsa, ya ce, "Don Allah tambaya nake." Suka ce, "To, Allah ya sa mun sani." "Gidan su wata yarinya mai suna Munira nake nema." Wani a cikin samarin ya ce masa, "Budurwarka ce?" Saurayin ya ba shi amsa da, "Eh, budurwata ce." Ya ce, "Gidan Alhaji Sa'id kenan, ka ga gidan can." Ya nuna masa gidan. Tsakaninsa da gidan su Aisha gida biyu ne ya raba su. Ya yi masa godiya ya tafi, yana farin ciki ya samu gidan su Munira. Bayan kwana 3 saurayin ya shirya ya fito daga gidansu domin zuwa gidan su Munira. Yana tsaye a jikin motarsa yana so ya samu yaro wanda zai aika ya yi masa sallama da Munira. Yana nan a tsaye sai ga wani yaro ya zo wucewa yana waƙe-waƙensa. Ya yi kiran yaron ya ce da shi, don Allah ya shiga gidan nan ya yi masa sallama da Munira. Yaro ya ce to, ya ruga da gudu ya shiga gidan. Bai jima ba da shiga sai ya fito. Ya dawo ya ce masa, wai an ce in zuwa. Saurayin ya ce, ka ce in ji Sa'id. Yaron ya juya ya koma gidan. Zuwa can sai gashi ya dawo ya ce, wai an ce ga ta nan zuwa. Sa'id ya ɗauko ₦100 ya ba yaron ya tafi yana murna. Sa'id yana jingine a jikin motarsa yana jiran fitowar Munira. Maimakon ya ga Munira ta fito, sai ga mahaifin Munira ya fito daga gidan. Yana ganin mutumin ya gane mahaifin Munira ne saboda yadda suke kama da ita ɗin. Sa'id ya isa wajen mahaifin nata da sauri tun kafin ya ƙaraso wajensa. Yana isowa wajen nasa, ya durƙusa ƙasa ya gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa, mahaifin Munira ya ce, "Yaro, kai ne kake sallama da Munira?" Ya ce, "Eh baba, ni ne nake sallama da ita." Ya ce, "To madalla, amma yaro, kafin na baka damar ka fara zuwa zance wajen 'yata, ina so ka faɗa min kai ɗan gidan wane ne, ma'ana yaya sunan mahaifinka kuma yaya sunanka. Amma fa ka yi haƙuri, shi ana son aure a yi bincike a kansa, a san asalin waye mutum kafin a saki komai, don gudun aikata abin da zai zama na nadama a baya." Sa'id ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin ladabi da biyayya ya fara yi masa bayani. "Baba, ni suna na Sa'id." Mahaifin Munira ya yi murmushi ya ce, "Sunanmu ɗaya kenan da kai. Takwarana, Allah ya sa ka biyo halin mai suna." Ya yi murmushi, "Sunan mahaifina Alhaji Isa, asalinmu 'yan jihar Bauchi ne, aiki ne ya kawo mahaifina garin Kaduna." Mahaifin Munira ya ji ya gamsu da bayanin da Sa'id ya yi masa, ya fahimci yaron da alama ɗan mutanen arziki ne. Alhaji Sa'id ya ce, "Takwarana, na gamsu da bayanin da ka yi min, zan sanar da kai yadda tsarin gidana yake. Duk wanda yake son ‘yata, idan yarinya ta amince tana son ka, kuka amince wa junanku, idan kuka gaisa sau ɗaya, shi kenan ya isa, sai ka je ka turo min iyayenka, manya su zo su shiga magana. Ni kuma ba wani lokaci ake ɗauka ba na aure. In dai an gama magana, bai fi a sa ranar biki wata 1 ko 2 ba. Abin da Allah ya bani in yi wa yarinya, kuma abin da Allah ya baku ku kawo a yi auren da shi. Idan na kira maka Munira, kuka gaisa yau, idan Allah ya sa kun daidaita, gobe jibi sai ka turo manyanka a san halin da ake ciki." Sa'id ya yi godiya ya ce, "Shi kenan, Allah ya yi min jagoranci, Munira ta ce tana so na. Ba komai, kar ka samu damuwa, in Allah ya yarda ba za mu samu matsala ba." "Allah ya sa haka baba, bari in yi maka kiran Munira." Ya ce to. Alhaji Sa'id ya shiga gida domin kiran Munira. Mahaifiyar Munira tana tsakar gida tana tankaɗen gari. Alhaji Sa'id ya yi sallama ya shiga gidan, ta amsa masa sallamar, ya tambaye ta ya ce, "Ina Munira?" Ta ba shi amsa ta ce, "Tana cikin ɗaki." Mahaifinta ya kwaɗa mata kira ɗaya, Munira ta amsa kiran mahaifinta, ta zo gabansa ta durƙusa, ta ce, "Baba gani." Ya kalle ta ya ce mata, "Tashi ki je ki sako hijabinki, ki fita waje ana kiranki." Kunya ta kama ta, ta durƙusar da kanta ƙasa. Mahaifinta ya fahimci kunya take ji, don haka ya tafi ya bar wajen. Munira tana durƙushe a ƙasa ta kasa tashi saboda kunya ta dabaibaye ta. Mahaifiyarta ta ce, "Munira, ki tashi mana, ki je ki yi abin da aka saki, saboda ba daɗi mutum ya yi sallama da ke kuma ki daɗe ba ki zo ba."
Wannan ai wulaƙanci ne. Munira ta yunƙura ta miƙe, ta shiga ɗakinsu, ta ɗauko hijabinta ta saka, ta ce da mahaifiyarta, "Mama, na tafi." Ta ce mata, "A dawo lafiya, amma kar ki daɗe." Ta ce mata, "To." Munira tana fita ƙofar gida, ta ga mutum a tsaye a ƙofar gidan. Yana ganinta ya yi murmushi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin sanyin murya ta gaida shi. Ya amsa cikin farin ciki ya ce, "Baiwar Allah, ina fatan kin gane ni." Ta yi masa murmushi ta ce, "A fuska ne maka kallon sani, amma na rasa inda na san ka." Ya ce, "Haka ne, dama na san ba lallai ba ne ki gane ni, domin na san ba ki damu da ni ba. Ni da na damu da ke, gashi ai na nemo gidanku kuma na zo har inda kike. Ka yi haƙuri, wallahi ban gane ka ba, kar ka ce zan yi maka wulaƙanci kai kuma ka ji haushi." "Me na jin haushi? Ni ban ji haushi ba ko kaɗan, tunda na zo gidanku zan gabatar da kaina a wajenki yanzu, da fatan za ki amshe ni hannu bibbiyu. Amma kafin na yi miki bayani, idan ba za ki manta ba, akwai wani lokaci da aka taso ku daga makaranta, na zo zan rage muku hanya ke da ƙawayenki, amma su suka shiga ke kuma kika ƙi shiga, kika taho a ƙasa. Na san wannan bayani da na yi miki yanzu zai sa ki gane ni." Munira ta yi murmushi ta ce, "Na gane ka, kai ko yaya aka yi ka san gidanmu?" Ya yi dariya ya ce, "Kin san an ce matambayi baya ɓata. Tambaya na yi aka faɗa min gidanku. Aisha Musa kenan ita ce ta faɗa maka gidanmu ko?" Ya ce, "A'a, ba Aisha ce ta nuna min gidanku ba. Tambaya na yi a gari aka faɗa min gidan naku." Ya sanar da ita yadda aka yi ya san gidansu, amma bai faɗa mata yadda suka yi da Aisha ba. Bayan ya gama yi mata bayani ya ce, "To Munira, na ganki ina son ki, da fatan ke ma kina so na, na yi miki." Munira ta yi murmushi ta rufe idanunta. Ya yi dariya ya ce, "Ki daure ki bani amsa da bakinki, kina so na, Munira?" Munira ta ɗaga masa kai alamar amsawa. Ya ce, "Na gode Munira, Allah ya sa albarka a cikin aurenmu." Ya sanar da ita bayanin kwana 2 zai turo iyayensa. Munira ta ce, "Allah ya kai mu." Sun jima suna hira, Munira ta ce masa, "Zan tafi gida." Ya ce, "To." Suka yi sallama. Munira ta shiga gida, shi ma ya hau motarsa ya nufi nasu gidan cike da farin ciki, tare da yin godiya ga Allah da ya haɗa shi da irin macen da yake so a rayuwarsa, kyakkyawa, mai kunya, mai tarbiyya, wadda ta fito daga gidan girma. Bayan kwana 2, Sa'id ya turo iyayensa wajen mahaifin Munira, aka kawo kuɗin aure. A ranar mahaifin Munira ya sa lokacin biki wata ɗaya. Iyayen Sa'id suka amince da hukuncin da mahaifin Munira ya yanke, suka yi godiya suka tafi. Lokacin Munira tana JSS 3 a makarantar sakandare za a yi mata aure. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Yau Allah ya kawo mu ɗaurin auren Munira da Sa'id. Taron ɗaurin aure ya tashi lafiya, Munira ta zama matar Sa'id. Aisha Musa ba ta taɓa sanin Munira Sa'id zai aura ba sai ranar ɗaurin aure sannan ta sani. Ranar da aka ɗaura aure, Sa'id ya shigo gidan su Munira shi da abokansa suka yi addu'a. A ranar Aisha ta san cewa Munira Sa'id ta aura. Abin ya bata mamaki sosai, mutumin da take matuƙar so a rayuwarta shi Munira ta aura. Ta ji baƙin ciki sosai, ta kasa daurewa. Ta je ta samu Munira tana cikin ɗaki a zaune da ƙawayenta sun zagaye ta. Aisha ta isa wajen ta ce, "Munira, zo mu yi magana, domin ina son na faɗa miki wani abu." Ta kalle ta ta ce, "To a yi gani, dama wannan gayan kika aura?" "Wane gayan kuma kike magana?" "Wanda ya taɓa kawo mu gida da muka rasa mota har kika ƙi hawa mu kuma ya kawo mu. Ke ko yaya aka yi kuka haɗu har ya aure ki?" Munira ta ce, "Allah ne ya haɗa ni da shi, ni ba na iya faɗa miki ga yadda aka yi muka haɗu ba." Aisha ta taɓe baki ta ce, "A'a lallai shi ne ko labari abun ba magana baki taɓa bani ba?" "Labarin me zan baki? Ke ma ai kin san ni ba mai yawan magana ba ce." Ta ce, "Uhum, haka ne, to Allah ya sanya alkhairi." Munira ta yi mata shiru bata kuma cewa da ita komai ba. A ranar saboda takaici, Aisha bata iya zama a gidan bikin ba, ta koma gidansu. Da daddare aka kai amarya gidanta, amarya ta sha kuka, Tana kukan rabuwa da gida. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi kashi na uku. Mu haɗu da ku a cikin kashi na huɗu don jin ci gaban labarin. Tare da ni, Momi Kurna.